Yadda ake haɗa video story ta hanyar amfani da AI. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyo zan nuna muku yadda ake haɗa video story kamar dai wannan bidiyo.
Two people are locked in a fierce battle, having injured each other, now sitting on the cold ground surrounded by pools of blood, their expressions a mixture of fury and exhaustion as they take a moment to catch their breath. As the tension hangs thick in the air, they exchange heated words, each trying to assert their dominance despite their injuries, their breaths visible in the chilly night. In this moment of raw emotion, they realize that this battle has pushed them beyond their limits, and an unspoken question lingers in the air. Is the fight worth the cost? Amidst the debris, they both contemplate their next move, grappling with the reality that this encounter could change everything they once knew about each other. As the night drags on, the world around them continues to move. Yet in this moment, they are trapped in their own turmoil, each heartbeat echoing their unresolved conflict. With both standing at a crossroads, the air thick with tension, they are faced with a choice to continue the cycle of violence or seek a path towards understanding. In that fleeting moment, buried beneath layers of anger and hurt, a glimpse of their former friendship flickers alive, hinting at the possibility of reconciliation.
In a dark alley, two fighters find themselves locked in a brutal duel, each sustaining injuries that leave them battered and bloodied. As they sit amid the remnants of their fierce battle, the atmosphere is heavy with the weight of their struggle. Breathing heavily, the man winces as he feels the sting of his wounds, but the fire in his eyes tells a different story. The woman, unyielding and fierce, refuses to back down, prepared for whatever comes next, as they both know this conflict is far from over. With determination etched on her face, she pushes herself up, refusing to succumb to the pain that courses through her body. Across from her, the man knows he must summon all his energy for what promises to be another ferocious exchange.
Wannan bidiyo da kuke ga sunan shi video story, wato bidiyo ne ake haɗa shi ta hanyar rubuta labari. Za ka rubuta labari ne, wato za ka rubuta yadda kake so labarin ya kasance, sai ka yi amfani da AI, sannan sai ya shirya ma bidiyo da kuma irin hoton da ya kamata a ce ya ɗora ma a ciki, wanda na san kuna cin karo da ire-iren waɗannan bidiyo kuna gani a kafafen sada zumunta. Da haka kuma yau za ku kasance kun koyi yadda ake haɗa shi. Da haka kawai ka tsaya ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za ka yi. Wanda ba su yi subscribe ba su danna mana alamar subscribe, sannan su danna ƙararrawar sanarwa, kuma a yi liking, a yi sharing domin wasu amfana. Da farko abin da ku yi, za ku yi Google Play Store, masu amfani da iPhone sai su yi sai ku zo wajen search, sai ku rubuta wato Video GPT kamar yadda kuke gani, sai ku rubuta Video GPT, za ku ga ya fito, sai ku yi danna. Bayan kun danna sai ku yi download ɗinsa. Bayan kun yi download ɗinsa sai ku buɗe shi kamar yadda kuke gani. Wannan shine cikinsa kamar yadda kuke gani. Idan ni already da ke na riga da na buɗe shi, shine ya kama wannan fuskar, amma idan farkon buɗewa ne dole zai ɗan kawo muku irin yadda dai application yake idan farko ne. To cikinsa dai nan shine. To yanda abin yake shine waɗannan abubuwa da kuke gani, style ɗin, to shine wannan kamar na wannan kenan, wannan ɓangaren cartoon ɗin, wannan na 3D cartoon, gasu nan dai daban-daban suna da yawa. Wanda idan muka danna nan da aka rubuta see all, to za mu ga daban-daban ga su nan, duk wanda muke so a kansa za mu ɗauka, sai ya zo ya haɗa mana wannan bidiyo. Ga su nan kun ga suna da yawa. To amma kasancewar a yanzu na free ne, sai dai ka yi amfani da iya na sakan 30, irin sakan 60 zuwa sama da haka, shi kuma wannan dole sai ka yi upgrading, wato sai ka biya kuɗi application, sai ka biya kuɗi a cikinsa sannan ka samu damar da aka yi fiye da yadda suka ƙa'ide na free. Saboda haka idan ka shirya tsaf kana buƙatar ka yi, abin da aka fara yi shine za ka je ka nemo ko kuma ka zo ka rubuta ɗan labarin da kake so ya kasance. In ka rubuta shi zai haɗa maka labarin kamar yadda na nuna muku a farkon bidiyon, wanda wannan kawai rubutu ne aka je kai. To rubutun kuma da Turanci ne za ka zo ka rubuta shi a nan. Don haka akwai hanya mai sauƙi, wato za ka yi amfani da ChatGPT. Wannan misali ChatGPT wanda mun yi bidiyon sa a baya mun faɗa muku yana jin Hausa, za ka iya masa Hausa ya maida ma Turanci. Za ka zo ka shiga cikinsa ne, misali ka rubuta Hausa to English. To misali in kai haka zai komar ma da, wato zai ce ka rubuta mana abin da kake so ya maida ma shi zuwa Turanci. To sai ka rubuta mana labarin da kake so a ɗan taƙaice dama tunda na gaya muku short story ne. Sai ka rubuta misali.
Wannan misali ne, ba wai kawai dai ina misali ne domin ku fahimci yadda abin yake. Saboda haka ma ya isa haka. To misali bayan kun rubuta wa ChatGPT, zai maida muku shi zuwa Turanci. Gashi nan wannan rubutun, to sai mu yi copy ɗinsa kamar haka, sai mu danna, sai mu yi copy ɗinsa ChatGPT. Sai mu yi copy ɗinsa. Kun ga mun rubuta shi da Hausa, abin da muke so ya kasance, ya maida mana shi da Turanci. Yanzu sai mu fito, sai mu shiga cikin application ɗinmu na Video GPT. To a nan sai mu zo mu zaɓi wanne muke so mu yi amfani da shi. Idan na cartoon ne, gashi nan daban-daban. Idan na wannan ne shi ma, idan na 3D ne, idan fantasy ne, idan photography ne, wannan abin ne, to sai mu taɓa kansa. Bayan mun taɓa kowanne, idan muka taɓa za ku ga yana alamun kana kansa kenan. Idan wannan muke so, to sai mu yi haka. To sai mu zo nan wurin, kun ga duration ɗin 30 second ne. Sai mu zo nan wurin, sai mu yi pasting wannan abin da muka rubuto a can a ChatGPT. Wannan labarin idan ya tashi zai haɗa mana irin hotunan da ya kamata ya kasance, komai da komai dai. To sai kawai mu danna generate. Idan muka danna generate, to shikenan, daga nan zai ba mu wajen da zai mana wato generating na wannan bidiyon, sai ya ƙirƙira mana shi. Zai ƙirƙira mana shi. To kasancewar bidiyon namu idan mun riga application ɗin yana da limit, ba wato ba mu biya kuɗi a cikinsa ba, da haka bidiyo uku kawai za mu iya ƙirƙira a day, rana kenan. Ga shi nan ya nuna already mun riga da mun yi na free ɗin, da haka maybe sai dai ko mu goge shi mu sake install ɗinsa. Shi ya sa ya nuna min wannan. Da haka ba zai ba dama ne ba, sai dai idan zan so in upgrading ɗinsa yanda zan samu damar da zan yi abubuwa daban-daban. Amma kai da ke sabon yi ne, idan ka tashi to za ka zo zai baka dama sai ka yi. Idan ka kana da damar da za ka iya yin upgrading ma za ka iya yi. Waɗannan dai su ne bidiyoyin da irin na haɗa a cikinsu, ga su nan. Idan muka shiga nan, ga shi guda biyu nan wurin. Ni na rubuta masa abin da nake so kuma ya haɗa irin waɗannan.
In a dark alley, fighters find themselves locked in a brutal, each sustaining injuries.
Ga shi nan kamar yadda kuke gani. Haka zalika na biyunsa shi ma da na haɗa.
As they prepare to engage once more, the silence hangs heavy in the air, charged with unresolved conflict.
Ga shi nan kamar dai yadda kuke gani. To na amfani da waɗannan hotunan ne kenan, sun amfani da na zaɓi wannan na farkon ne. Kuma idan muka koma baya za mu ga wanda muka haɗa na irin cartoon ɗin nan shi ma. Ga shi nan idan muka buɗe shi za mu ga ga shi nan, kun ga zai haɗa muku normal labari kamar yadda kuke gani.
Two people are locked in a fierce battle, having injured each other, now sitting on the cold ground, surrounded by pools of blood, their expressions a mixture of fury.
Ga shi nan shi ma. Kazalika da wannan. To duk dai ga shi nan. To duk a cikin wannan application ake ire-iren waɗannan abubuwa. Ina fatan an fahimta. Saboda haka wannan shi ne. Masu buƙata sai su yi kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin su ga yadda ake yin waɗannan abubuwa. Mun gode, Allah ya ba mu sa'a, kada a manta a yi sharing domin wasu su amfana.